الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 14 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kafin haka akwai tambaya guda biyu. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi bai ba kuma har ya mutu, kuma ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a baiwa magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo wurina in biya, kuma a zo mu kula da 'ya'yansa mu tarbiyyance su. Sai waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa ga cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shine ya kamata ya riƙa jibintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya, ba irin waɗanda suke cin bashin banki ba bisa ganganci, sun san ba za su biya ba sai dan suna da alaka da gwamnati ko suna da alaka da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillah, ya so ya biya, Allah bai bashi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin ta jiha ta biya ko karamar hukuma ta biya ko kuma jama'a sai karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, don su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama, ranar tashi kiyama. Amma matuƙar ba a biya masa ba, to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama. Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki kaya bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jam'i, ana farawa tare ana karewa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari. Ɗaya daga cikin su yana cikin babin Idi, kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi, ko mutane suna yin takbira a bayansu. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma Amina daga cikin bukkarsa, kuma mutane in sun ji kuma suna yin takbira a bayansa. Da dai abin da ka ambata har zuwa ƙarshe. Waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari, sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jam'i, saboda takbira din da Abdullahi dan Umar yayi shi da Abu Huraira ko wanda Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik amina, to zikirin da ake yanzu cikin jam'i shi ma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi, sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun gafala suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi dan Umar ya zo ko Abu Huraira sai rara ka kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko wani lafazi makamancin wannan. Idan yayi gurgurdan yadda zai tunatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, sai kuma ya tafi sai ƙyale. Amma ba wai ya zo ba ne ya jama'a ku zo mu yi zikiri tare, su fare tare su kare tare, suna ta suwa ne, tazkir ne kawai. Ya ji mutane sun gaba da sai yayi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam al-Aini, shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah za ka ga bayani makamancin wanda na faɗa maka. An kare kenan ko? To aya ta 4 za mu tashi akan ta. Muna cikin suratul Fath. Mun karanta jiya Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma mun ambaci abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, tare da cewa ga irin abin da kafirai suka sharɗanta wa annabi, ga kuma irin yadda annabi ya hakurin karɓa sallallahu alaihi wa sallam, Ga irin yadda sahabbai da suka hau kujerar naki, amma daga baya suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin sakamako da aka samu mai kyau a ciki. To a abin da na faɗa a jiya, na bayyana cewa wannan sulhu ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. Wato shi sulhun yana da bangarori daban-daban. Farkon kissar akwai inda yake Bukhari ya ruwaito, amma akwai inda kuma Imam Bukhari bai ruwaito ba daga cikin kissar. Imam Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, ko Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, ko kuma cikin asirin nabawiyya na Ibn Hisham, dukkanin su da ruwayoyi ne ingantattu. An fahimta ko? Amma filla fillan kissar Bukhari wani ɓangare ya ruwaito, bai ruwaito sauran bangarori ba, amma dai dukkanin su sun inganta ta hanyar ruwayoyi. Dukkan wanda ya bi ka'idar tabbatar ruwaya zai tabbatar duka sun inganta. To sai Allah ce a cikin aya ta 4, huwa allazi anzala sakinata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. يدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Shi Allah shine wanda ya saukar da as-sakina, bi ma'ana at-tuma'anina, natsuwa da kwanciyar hankali, fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mummunai. Suka amince da abin da manzon Allah ya zartar na hukunci, suka karɓi sulhun da annabi ya karɓa, ko da yake a karan farko da waɗansu sun nuna ba su ji daɗin abin ba, amma daga ƙarshe suka natsu suka yarda. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani ɗoriya akan imaninsu na da. Walillahi junudu samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shike da rundunonin sama, shike da rundunoni na ƙasa. Rundunonin sama na mala'iku a hannun Allah suke, haka rundunar ƙasa suke na dukkan dangin halitta, duk a hannun Allah suke. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, wato ainihin masani cikin al'amuransa, sannan kuma hakiman, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Ma'ana da Ubangiji ta'ala ya ga damar taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da sai umarci mala'iku sai su sauka daga sama, irin yadda suka sauka a lokacin yaƙin Badar, suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da sai su sauka a wannan lokacin ma na Hudaybiya, a shiga Makkan ƙarfi da yaji, don Allah shike da rundunar sama, shike da rundunar ƙasa. Shine walillahi junudu samawati. Rundunar sama malamai na fassara ta da mala'iku, rundunar ƙasa kuma iska da Allah ke aikowa, irin yadda ya aiko da iska lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq ko Ahzab, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah aiko da iska ta tallafa annabi da sahabbai wajen yaki. Wa kana Allahu aliman hakima. Li yudkhila al-mu'minina wal mu'minat, kuma Ubangiji ta'ala ya yi haka domin ya shigar da mummunai maza da mummunai mata. Wannan li yudkhila ɗin nan, lam ɗin nan na lamu ta'lil, da me yake da ta'alluki? Suka ce yana da ta'alluki ne da fi'ilin anzala sakinata. Allah ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mummunai, li yudkhila al-mu'minina wal mu'minat, dan ya shigar da mummunai mazan su da matan su jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, babu tsufa babu mutuwa. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma domin Allah ya kankare zunubansu in suka amince da hukuncin da manzon Allah ya zartar musu, sai wannan ya sa a yafe musu kurakuran da suka yi a baya. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, hakan ya kasance rabo ne mai girma a wajen Allah da ya rabautar da annabi da sahabbai da shi. Sallatin.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Idan Allah ya rabautar da mummunai, su ko munafikai menene sakamakon su? Wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqat, domin Allah ya azabtar da munafikai maza da kuma munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, azzannina billahi dhanna saw, irin wanda suke yi wa Allah zato mummunan zato. Menene mummunan zato? Su suna zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, suna zaton Allah ba zai tallafawa addininsa ba na musulunci, suna zaton Allah ba zai tallafawa mummunai ba. Wannan shine munan zato ga Ubangiji ta'ala. Ai tunda Allah ya alkawali cewa zai taimaki annabi, ya alkawali cewa zai taimaki mummunai, ya alkawali zai taimaki masu taimakon addini, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. To ya zama dole kenan ga kowane mummuni, mace ko namiji, ya gaskata Allah bisa ga wannan alkawali. Amma idan ka ɗauka mummune za su taɓe dan sun riƙe imani, dan sun riƙe shari'a ta musulunci, dan sun riƙe doka ta musulunci, kana nufin alkawalin da Allah ya zai saba, ya zama munan zato ga Ubangiji. Dan ne ba za ka kyautata ma Allah zaton cewa zai cika alkawali ba, sai ka muna na masa zaton ba zai cika alkawali ba. Sune azzanina billahi zanna sau alaihim da'iratu sau, lalle mummunar da'ira ta sauka a kansu, mummunan sakamako ya sauka a kansu. Da'iratu sau ma'ana azaba kenan, ko azzul ko alhawan ko al'azab, haka duk malamai suka fassara shi. Sai zanto wannan jumla ce du'a'iyya, jumla ce da ta ƙunshi addu'a. Alaihim da'iratu sau wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Ubangiji ta'ala yayi fushi da su, wa la'anahum, kuma ya la'ance su, ya nesanta su daga rahama, wa a'adda lahum jahannam, kuma ya tattali jahannama don su, wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto ita ce jahannama. Allah tsare mu. Walillahi junudu samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shi ke mallakar rundunar sama, shi ke mallakar rundunoni na ƙasa. In ya ga dama ya kawo mana agaji daga sama, ya turo mala'iku su tallafa mana wajen yaƙi idan mun yi takawa, in mun yi haƙuri. Bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Idan Allah ya ga dama sai turo mana su daga sama, in Allah ya ga dama sai turo rundunar ƙasa. Kafirai sun tara makamai suna shirin za su kai mana farmaki, fa zalzala Allahu al-ardh tahta aqdamihim, sai Allah ya sa a yi girgizar ƙasa, su da makaman duk a yi ƙasar, ko a kawo wani irin sanyi ya rinka sauka daga sama, ko a saukar musu da kankara snow ta rinka sauka daga sama, ko dai wata musiba daban. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji ta Allah ya kasance azizan mabuwayi, sannan hakiman mai hikima cikin al'amuransa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ce da manzansa inna arsalnaka, lalle mu ne muka turo ka shahidan dan ka zanto mai shaida ga mutanenka, bisa ga cewa kai ne manzo zuwa gare su, kuma abin da aka turo ka da shi ka isar. Shahidan kenan, wa mubashiran kuma ka zanto mai bushara, wa naziran ka zanto ko mai gargaɗi. Dan salon wa'azi yana buƙatan at-tabshir, a wani lokaci kuma al-inzar. At-tabshir amfani da kalma tattausa Amfani da salon wa'azi na kwadaitarwa game da gidan aljanna. Al-inzar kuma kausasa harshe game da wanda ake kira, yan akwai bukatan a kausasa masa harshe din, razanarsuwa, tsoratarwa game da gidan wuta. Annabi ya zo don ya zama mubashir, kuma ya zo don ya zama nazira. Li tu'minu billahi wa rasulihi, dan ku mummune ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, dan haka aka turo muku annabi. Wa tu'azziruhu, ku karfafe shi sallallahu alaihi wa sallam, taimakonsa kenan. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma domin ku yi tasbihin Allah safe da yamma. Ya gabata cewa li tu'minu billahi wa rasulihi, an fara ambatan Allah sannan aka fara ambatan Rasulullah. Li tu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzansa. Sai aka ce wa tu'azziruhu, kuma dan ku girmama shi ko dan ku taimake shi. Wa tuwaqqiruhu, dan ku girmama shi. Kiwa Allah ko manzansa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa tusabbihuhu, kuma domin ku yi masa tasbihi, ku yi tasbihi dan shi. Wa ake tasbihi kuma? Allah madaukakin sarki. A kenan kowane lamiri zai koma zuwa ga inda ya dace kenan. An gane ko? Wannan babban dalili ne kan cewa ka'idar da malamai ke kira a nahawu ad-damir ya'udu ila aqrabi madhkur ghayr muttarida fi jami'il abwab. Ba wai a kullum ba ne, ba a koyaushe ba ne ba. Kila ta iya mafi rinjayen hali ya kasance lamiri ya koma zuwa ga wanda aka ambata a kusa, amma akwai lokacin da lamiri zai koma zuwa ga na nesa. Dan me gashi wa tusabbihuhu zai koma zuwa ga lafzul jalala, bai zai koma zuwa ga rasulullah, duk da cewa rasul din shine a ƙarshe kafin lafzul jalala. An fahimta ko? Ha kuma Allah ce fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Wannan lafazin qala ba fi'li madi ba ne ba, yana buƙatan fa'ili ko fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Shi wannan fa'ilin yana koma zuwa ga Lut ko yana koma zuwa ga Annabi Ibrahim? Ka ko ga shi Lut ne a kusa, amma wa qala huwa, huwa Lut ko kuma huwa Ibrahim? Ibrahim kenan alaihi salam. Ashe abdamir la yu'udu ila aqrabi mazkur fi jami'il, wani lokaci zai koma ila aqrabi mazkur, wani lokaci ko ba haka ba. A taƙaice dai akwai bukatun imani da Allah, akwai tilashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma lallai ne a taimaki manzon Allah wajen iyar da saƙon da Allah ya turo shi da shi, kuma lallai ne a girmama manzon Allah sama da kowa. Kafiri ne cikin kafirai ya zo lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, da ya koma wajen kafirai, da ya zo wajen annabi da sahabbansa, ya ga abin da ake ciki ya koma, sai ce kai, kun taba ganin Kisra lokaci guda, Kaisar lokaci guda, Najashi lokaci guda, sarkin sarakuna gaba ɗaya? Suka ce waye wannan? Yace Muhammad dan Abdullahi. Ce ban taba ganin mutumin da mutanensa ke son sa ba a duniya irin yadda sahabbai ke son manzon Allah. Ban taba ganin mutumin da mutanensa ke girmama shi ba a duniya irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alwala zai yi ruwan alwalan kamar su kashe juna akan wawasan ruwan alwala, kowa na neman tabarruki. Tofi idan yayi yawon ba zai sauka kasa ba, majinarsa ba za ta sauka kasa ba, saboda shi da sauran mutane ya sha bamban sallallahu alaihi wasallam. Yace in ko yana magana shiru suke, kai ka ce kowa an ɗora tsuntsu a kansa baya son ya tashi. Idan yayi umarni kuma su zartar. Kaga sun kwatanta wannan ayar kenan, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kowane ɗaya cikin albashi, ya kowane ɗaya cikin sahabbai kai ya ɗauki ya alwashi na cewa ya yadda ya saba wa mahaifansa, ya saba wa danginsa, kan yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya daga cikin su kan ya girmama manzon Allah ya yarda ya rabu da kowa a duniyar nan, kan ya faranta wa manzon Allah ya yarda bakanta wa kowa a duniyar nan. To wannan shine hakikanin imani da ake bukatan kowa da. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku rinka yin tasbihin Allah safiya, ku rinka yin tasbihin Allah da yamma. Sai ku
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, musamman waɗanda suka yi mubaya'a da kai ɗin nan a ƙarƙashin itaciya a lokacin sulhul hudaybiyya, mutum 1400 ɗin nan, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, sanu dai suna yi wa Allah mubaya'a ne. An gane ko? Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ma'ana lokacin da suke mubaya'a, Allah suke wa mubaya'a, amma manzon Allah wasita ne. An gane ko? Lokacin da suka ɗora hannunsu a kan hannun manzon Allah, eh, hannun na manzon Allah ne, amma tun da umarnin Allah suka bi, kamar sun yi mubaya'a da Allah ne kai tsaye. Saboda ka'idar man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ina fata an fahimta. Inna ma yubayi'una Allah, sanu dai suna mubayi'a da Allah ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ku tsaya in karanto mana Ibn Kasir kai tsaye dan kar mu yi musu, shi yasa na ɗauko shi kai tsaye ba in hikaito mana da ka ba. Ibn Kasir ya ce summa qala azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam tashrifan lahu wa ta'ziman wa takriman. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa ga manzansa dan karrama shi, dan girmama shi, dan mutunta shi, ya ce da shi innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubayi'a, innama yubayi'una Allah, sannan dai suna mubaya'a ne da Allah. Ka qaulihi jalla wa ala, kamar faɗin Allah ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya da'a ga manzon Allah kamar ya yi da'a ne ga manzon ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Me ake nufi da wannan zance? Ai huwa hadirun ma'ahum, Allah na halarta a wajen, yasma'u aqwalahum, yana jin maganganunsu, wa yara makanahum, yana sanin a ina suke a zaune, a ina suke a tsaye, ƙarƙashin wata itaciya, wa ya'lamu dama'irahum, ya san abin da zukatansu suka kullace na gaskiyar imani ko rashin gaskiyar, wa zawahirahum, ya san zahirinsu. Fa huwa ta'ala huwal mubayi'u, shi Allah shine ke mubayi'a da su kai tsaye, amma bi wasitati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya sanya manzon Allah ne ya zama wasita. Shine ma'anar yadullahi fawqa aydihim. An gane ko? Yadda Ibn Kasir ya fassara kenan, ya ce ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Sannan wa qad qala ibn abi Hatim qala haddathana Ali ibn al-Husayn قال حدثنا الفضل بن يحيى الأنباري قال حدثنا علي بن بكار عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai an dangana zuwa ga babban bango, man salla sayfahu fi sabilillahi faqad baya Allah. Daidai takobi idan mutum ya zare dan yaki dan ɗaukar kalmar Allah, kamar ya mubaya da Allah ke. An gane ko? Sai dai ka gane cewa yin mubayi'a da Allah ya sha bamban da yin mubaya'a da kai ko da ni ko da shi ko da su. Saboda ni in mun yi mubaya'a da kai sai ga hannunka ga nawa ne, to shi kuma Allah komai nashi ya sha bamban da na sauran mutane. Dan shi ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. A madadin Ubangiji ta'ala taqaddas subhana cewa ya miƙo hannu su yi mubaya'a da wani daga cikin sojan musulunci, da haka ya turo annabi ya zanto shi ake mubaya'a da shi din ta zanto daidai da mubaya'a da Allah. Haka za ku fassara ayar yadda kuka je Ibn Kasir ya fassara. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sai ce ne faman nakasa fa innama yankutu ala nafsi. Dukkan wanda ya warware mubaya'a bayan yayi sai ya ja baya, dukkan wanda ya warware alkawalin da yake zai wa Allah biyayya ko zai wa manzon Allah biyayya, fa innama yankutu ala nafsi, sanadai ya warware wa kansa ne, bai cutar da musulunci komai ba.
Bai cutar da manzon Allah wani abu ba, bai cutar da musulmai komai ba, bai cutar da Allah komai ba. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wane ne mafi cika alkawali da abin da yayi wa mutane alkawali sama da Ubangiji? Ma'ana waye mafi cika wa Allah abin da ya masa alkawali? Wa zai cika alkawalin da yayi wa Allah? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah, da alaihu din da alaihi din duk ma'anarsu ɗaya. A larabci ne ha'ud damir waɗansu sa shi zanto mabniun ala dammi, waɗansu larabawan in dai ya kasance sabaqahu ya'un sakina su sa shi zanto mabniun ala kasri, duk ɗaya ne, ko ka ce alaihu ko ka ce alaihi. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, dukkan wanda ya cika wa Allah alkawalin da ya yi masa, fasa yu'tihi, to da sannu Allah zai bashi ajran azima, lada wanda yake mai girma. Man awfa bima ahada, man ɗin nan shartiyya ce, jumlar fa sayutihi ita ce jawabu shartin. Dukkan wanda ya cika alkawalin da ya tsakaninsa da Allah cewa zai bi Allah zai bi manzon Allah, to Allah zai bashi lada mai girman gaske. Sai ta
ويقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji zai sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, da sannu daga cikin waɗanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi ba cikin mazauna karkara, da sannu zaka ji sun zo sun ce da kai shagalatna amwaluna wa ahluna, a abin da ya shagalar da mu ya mantar da mu ban fita yaƙi ba, amwaluna dukiyoyinmu, wa ahluna da kuma iyalinmu, saboda mun tsaya ne kula da dukiyar mu kar barayi su zo su yi mana ta'addanci, mun tsaya kula da iyalin mu kar a zo a shiga gidanmu ba tare da mun farga ba. Wallahi in ba dan kula da dukiya ba, wallahi in ba dan kula da iyalin mu da matan mu da 'ya'yan mu ba, da mu ne a sahun gaba wajen yaki da kai. Kafin su zo Allah ke faɗawa annabi cewa za su zo su faɗa, fa yaqulu lakal mukhallafuna, waɗanda suka ki zuwa yaƙin nan da sannu za ka ji sun zo sun ce maka kaza. Wato waɗanda suka yi takalluf ba su fita tare da annabi ba lokacin da ya taho wannan umara din, ko kuma waɗanda suka yi takalluf lokacin da sun taho umara amma da suka ji manzon Allah ya ce a yi masa mubaya'a a yi yaƙi dan za a shiga Makka, a yi masa mubaya'a bisa ga ba za a gudu ba, sai suka ki zuwa wajen mubaya'a, irin su Aljadd bin Qais kenan. Sai ya karkata aka larra kuma sai ya tafi sa. Wani ma balaraban kawai kuma ya karkata, aka ce ina za ka, ga mutane suna mubaya'a ga manzon Allah, ce raƙumi na ya bata, in tafi neman raƙumi na ya fi min alheri. Shagalatna amwaluna wa ahluna. Fa yaqulu lakal al-mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna, amma tunda haka ne iyalinmu ne suka hana mu zo, kula da dukiyar mu ya hana mu zo wajen yaki, fastaghfir lana, sai ka roƙa mana gafara ya manzon Allah. Manzon Allah sarki haƙuri kenan, sai ka roƙa mana gafara dan Allah, in kana zaka roƙa mana gafara. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da harshen su irin wanda babu shi a zuciyarsu, cewa wai inda ba dan uzuri ba da sun je yaki, ƙarya suke, a harshe ne suka faɗi haka, ko ba uzuri sai ma an ƙirƙiro shi, ko mun dama da aka samu ba za a je yaƙin ba. Qul ka ce da su, faman yamliku lakum min Allah shay'an, wa ya isa ya kare ku daga Ubangiji ko ya mallaka muku wani abu min Allah lokacin da Allah ya nuface ku da azaba, in arada bikum darra, in Allah ya so cutaswa ta tare da ku, aw arada bikum naf'a, ko kuma idan Ubangiji ta'ala ya ga daman amfanar da ku. Ma'ana idan Allah ya ga daman cutar da ku, wa ya sai hana? Idan Allah ya ga daman cutarwa ko amfanarwa, ba wanda ya sai hana. An gane ku? Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala, qul man zal ladhi ya'timukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma qul lan yanfa'akum firar in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila qul man zal ladhi ya'timukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajidun lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Idan Allah ya nuface ku da cutarwa, idan Allah ya nuface ku da amfanarwa, ba wanda ya sai hana.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na ƙofar alheri ba wanda ya sai soke, duk abin da Allah ya kame na alkhairi ba wanda ya sai saki alkhairin nan ya kai ga mutane. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan a cikin suratul an'am kenan. Wa in yamsaska Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yudika bi khairin fala radda li fadli, cikin suratul Yunus kenan. Duka in Allah ya turo alkhairi ko ya turo kishi sa ba wanda ya saka shi. Kul man zalla kul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum nafa'a bal kana Allah bima ta'maluna khabira. Ku bar wannan zance, Ubangiji ta'ala zai ya kasance mai ba da labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ma'ana ana tunatar da munafukai masu uzurin ƙarya cewa ko da sun zo kafin ma su faɗa manzon Allah gashi Allah ya riga ya fallasa.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce bal zanantum allan yanqalibar rasul, bal bari dai ko munafikai zanantum kun yi tsammanin kun yi zaton allan yanqalibar rasul wal mu'minun, annabi da mummune ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga ahlinsu abadan har abada. Kun ɗauka lokacin da suka fito kafirai ba za su iya barin su koma gida ba. To ta fitowa waɗansu malaman suka ce ai tsammanin su da annabi ya fito umara ɗin nan dama suna tsammanin kafiran Makka ba za su bar shi ba, to tunda kuma za su bar shi ba za su yaƙe shi su kashe shi da sahabbai. Waɗansu suka ce a'a a wajen fatahu Makka ne hakan suka yi zato. Waɗansu suka ce a'a a fitowar yaƙin Badar. A ko ina dai aka fita yaƙi sai munafukai sun rinka tsammanin annabi ba zai ci nasara ba, sai sun rinka zaton cewa musulmai ba za su ci nasara ba. Shine bal zanantum, bal dai ku kun yi zaton allan yanqalibar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo ba, wal mu'minun haka mu'minai ma ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga gidansu zuwa iyalinsu abadan har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an riga an ƙawata haka cikin zukatanku, shaytan ya ƙawata muku ya zana muku. Wa zanantum zanna sau, kun yi zato mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku. Lafazin bur jam'i ne na alba'ir, alba'ir alhalik kenan. Wato kalmar bara fi'li madi ɗinta yaburu fi'li mudari, wa makru ulaika huwa yaburu kenan. An gane ko? Alba'ir ya zanto halakakke, albur kuma jam'in sa kenan, halakakku kenan. Albawar kuma shine masdarin kalmar. An gane ko? Wa ahlu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku batattu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, dukkan wanda bai yi imani da Allah ba cikakken imani, duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba cikakken imani, fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, to lalle fa mu kan mun yi tanadin sa'ira wuta lil kafirin da kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, gaba ɗaya mallakar sa ne, ba mai tarayya da Allah wajen mallakar sama ko wajen mallakar ƙasa. Duk buƙatar ka a sama ko buƙatar ka a ƙasa, ka roki Allah shi kadai, don shi kadai ke mallaka. Yaghfiru liman yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance gafuran mai gafara, sannan kuma rahiman wato ainihin mai jin kai.
Al-ghufran wato wannan ghafuran daga al-ghufran ne ko daga al-ghafru ne. Al-ghafru shine as-satru, suturce abu. Wato kana da zunubi sai Allah ya lulluɓe shi da tekun rahamarsa, sai ya zanto kaman babu shi kenan. Shi yasa ake cewa ghafuran rahima, wato ko mai jin kai ga bayinsa.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Sayaqulu al-mukhallafuna, da sannu waɗanda suka ki binka wajen zuwa buɗe wajen zuwa sulhun Hudaybiya, waɗanda suka ki binka waɗansu yaƙe-yaƙe da ka fita kafin sulhul Hudaybiya, da sannu za ka ji suna cewa idan talaqtum, lokacin da kuka tashi sai da sahabbai ila maghanima, zuwa ga taron ganima mai yawa, li ta'khudhuha, da za ku je ku karɓo, za ka ji sun zo sun ce da ku zaruna na tabe ku, da Allah ku ƙyale mu mu tafi tare da ku. Da can a Badar ba su je ba, a Uhud ba su je ba, a Khandaku ba su je ba, an zo an yi mubaya'a ta hata shajara ba su yi ba. Amma yanzu da suka ji an ce Khaibar za a je a samu ganima, sai suka ce zaruna na tabe ku, ya da Allah ku dan ƙyale mu bi ku. Sai Allah ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su musanya zancen Allah. Shi Ubangiji ta'ala ya riga ya zartar a cikin hukuncinsa da ya saukar wa manzon Allah cewa waɗanda za su rabauta daga neman Khaibar su ne waɗanda suka yi wa annabi mubaya'a da aka zo sulhul Hudaybiya. Mutum 1,400 ɗin nan da suka yi mubaya'a cewa ko tawara ko tawaraye sai an shiga Makka, matuƙar labari ya zama gaske an kashe Usman, to ba za a ja da baya ba. Wannan mutanen da aka zo ba a yi yaƙin ba, sai aka ce idan an je ganiman Khaibar ta su ce su kaɗai, ko cikin su wani bai je yaƙin ba, ko a gida ya tsaya ya barci a nemo shi. Ko suka ce ko mun uzuri sai mun je. Jabir dan Abdullahi ne kaɗai bai je ba Khaibar, kuma saboda wani uzuri, amma dukkanin su sai da ya kasance sun je dukkanin su. To su munafikai kuma sai kan wai su ma su zo a tafi Khaibar da su kuma a ba su wani abu. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so a musanya zancen Allah, ma'ana hukuncin da Allah ya cewa ganiman Khaibar a bai waɗanda suka je suka yi mubaya'a da annabi ta ta shajara kadai, su suna so a canja a shigar da su tare da cewa su ba su mubayar ba. Kun fahimci ayar aiko? Shine ma'anin yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Sai Allah ce kul ka ce da su lan tattabi'una, abawa ai kukan ba za ku bi mu ba. Kazalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya faɗa tun da ba za ku bi mu ba. An gane ko? Ku tsaya a gida. Fa sayaquluna, da sannu za ka sun ce bal tasuduna na, ku da kuna mana hasada ne, mu tafi tare kuma. Wai annabi ne yake musu hasada, kaji munafikai, wai annabi ne yake musu hasada. Bal tasuduna na bal kanu la yafqahuna illa qalila. Ubangiji ce bal ba wannan zancen ba ne, la yafqahuna illa qalila, munafikai ba sa fahimtar addini sai kaɗan, abin da musu daɗi, duk abin da musu daɗi yawancin sun ba su fahimta ba. Sallatin.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون وإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah ce qul lil mukhallafina min al-a'rabi, faɗa wa mazauna gida ɗin nan ba tare da wani uzuri ba, min al-a'rabi cikin mazauna karkara da ba su fita yaƙi tare da kai ba a da, sai da su fatud'auna ila qaumin, da sannu za a raba muku goron gayyatar yaƙi, ila qaumin zuwa waɗansu mutane, uli ba'sin shadidin, Waɗanda suke da ƙarfi, ƙarfin ma mai tsanani, waɗanda suke da tanadi, waɗanda suke da makamai da zaratan sojoji. Tuqatilunahum, za a je da ku ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko kuma su musulunta. Fa in tuti'u, in kun yadda a fita wannan fitar tare da ku, yu'tikum Allahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada mai girma, kyakkyawan lada. Wa in tatawallaw, in ko kuka juya baya, kama tawallaytum min qablu, irin yadda kuka sakwana da ba ku yadda ba, yu'azzibukum azaban alima, Allah zai muku azaba, azaba mai radadi. Wato kaga kenan ana son a jarrabi, ana son a ƙara bayyanar da imanin su a sarari cewa imanin ƙarya ne. Ganima sun ce sai an tafi da su, to yanzu aka ce a'a, ku manta zancen ganima, dama an riga an ware, sai wanda suka je suka mubaya'a ne kadai. Amma yanzu satu da auna ila qawmin uli ba'sin shadidin, akwai waɗansu mutane masu ƙarfin tsiya, ƙarfi ne, za a je su katilu da hum, ku yaƙe su, ku karkace, au yuslimun, kuma su musulunta. In kun yarda da wannan to kuna da lada mai yawa, ba gani ba za dai a samu lada mai yawa. Wa in tatawallaw kama tawallaytum, in kuma wato ainihin za ku juya baya irin yadda suka juya baya, irin yadda kuka juya baya da, yu'azibukum azaban alima. To abin tambaya a nan gurin, su wane ne qaumu uli ba'sin shadidin ɗin nan, mutanen nan masu tsananin ƙarfi da aka ce za a yake su? Waɗansu mutanen suka ce su ne kabilar Hawazin, waɗansu suka ce su ne Sakif, waɗansu malaman tafsirin suka ce ai waɗannan wato waɗansu suka fassara cewa Rumawa kenan, waɗansu suka fassara su da cewa a'a, Banu Hanifa ne, mutanen Musailamatul Kazzab wanda suka bi shi a matsayin annabin su ne waɗanda za a yaka uli ba'asin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun. To cikin waɗannan maganganu da wanda suka ce su ne Hawazin, wato mutanen da aka yaka a yaƙin Hunainu kenan, Hawazin da suke, da wanda suka ce a'a Farisawa ne, da wanda suka ce a'a Rumawa ne ake nufi, da wanda suka ce Banu Hanifa ne, tsammanin ku wani zance ne ya fi kusa? Waɗanda suka ce Farisa da Rumawa, saboda ne eh an yadda an yaƙin Faris da Rum, an yi wannan yaƙin kam, amma wannan ba shine dalili ba. Saboda me? Yaya ka canja da wuri haka? Mutanen Musailamatul Kazzab to saboda me? A yaƙin Farisa da Rumawa ba bayan manzon Allah ba ne ba? Bayan manzon Allah ne duka kuma buɗe Faris da buɗe Rom duk bayan manzon Allah ne. Haka yaƙin Musailamatul Kazzab duk bayan manzon Allah ne. Akwai gaba cikin ayar da ya kamata ku kalla, yasa ake cewa fa attabiru ya ulul absar, yasa ake cewa ku yi tadabburi cikin Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Su malaman abin da suka ce mutanen Musailamatul Kazzab ne. Da aka ce saboda me? Su suka ce su ne mutanen da za a yake su ba a karɓan ganima a wajen su, ko dai su musulunci ko a kashe su. Dan Allah ce tuqatilunhum aw, amma mutanen Rum ba za a karɓi ganima a wurin su ba, ba Kirista ba ne ba. In suka ce ba za mu yi musulunci ba ga ganima, za a ci da ya kasu. Ashe lalle waɗannan da za a yaka mutanen da ba a bukatan komai ne a wajen su sai musulunci ko takobi, amma ba a bukatan ganiman su. Tuqatilunahum aw yuslimun, wato ko dai ku karkace su ne ko kuma su musulunta, ba magana abin nan. Amma kaga da Yahudu da Nasara ba ana karɓan ganima a wajen su ba. Waɗansu ma malaman suna game ganima cewa ba ta tsaya a cikin Yahudu da Nasara ba, ta shiga hatta cikin sauran jinsunan kafirai. Amma kaga mutanen Musailamatul Kazzab tunda sun shiga musulunci ridda suka yi, yanzu a yaƙe su ne sai kuma a dawo da su. Ina fata an fahimta, za a yaƙe su ne a dawo da su. Wajen dawo da su wato kenan kaga ba maganar cewa su bayar da jizya a ƙyale su. Tuqatilunahum ne aw tuqatilunahum aw yuslimun. An gane ko? Sannan kuma a cikin yakar mutanen Musailamatul Kazzab babu ganima, amma da Romawa da Farisa za a yaka ba akwai ganima a ciki ba da yawa. Kila wannan sa ran ganiman ya sa su je, amma sun san nan gurin kaifin takobi da kadai. Tuqatilunhum aw yuslimun wa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'adhibkum azaban alima. Dan haka ne ma Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake kafa hujja da wannan ayar dangane da ingancin shugabancin Umar da shugabancin Abubakar Siddiq, shugabancin Abubakar Siddiq da shugabancin Umar. Yace domin uliba a sun shadidin din Allah ya ce za a yake su, ba ko yadda za a yi yaki sai ƙarƙashin wani jagora. To a wannan lokacin jagora kuma shine Abubakar Siddiq. Lokacin ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. An ce manzon Allah ya faɗa musu da za a kiraye su nan gaba, ma'ana ba shine zai kiraye su bayan bayan. To ko Abubakar ya zo ba ya kiraye su din ba kenan. A sai wannan ya nuna ayar A fakaice tana shugabancin Abubakar cewa shine zai zama al-khalifatul awwal li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, halifan farko ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'adhibukum azaban alima. In wani malamin ya zo zai iya cewa da kai, yo ai ayar duk ta ƙunshi wannan, ta ƙunshi yakar Banu Hanifa, ta ƙunshi yakar Romawa, Farisawa, Hawazin, Saqif. To saboda me? Sai ai aya tana magana ne akan a yaƙe su, ba ta yi maganan ganima ko rashin ganima, ba ta yi maganan jizya ko rashin jizya, sai dai a nemo a waje. Da Allah ce tuqatilunahum aw yuslimun, aw nan bi ma'anar wawi, tuqatilunahum wa yuslimun, za ku yaƙe su su musulunta. Ko waye aka yaƙa suka musulunta? Da Farisa da Ruma duk ba an yaƙe su su musulunta, amma waɗancan kuwa sai dai a ce ko su dawo kenan. A taƙaice duk wannan tattaunawa ne da wasa ƙwaƙwalwa da malamai ke yi, amma in ba haka ba dai ya fi fitowa a sarari cewa ayar tana magana kan mutanen Musailamatul Kazzab, wato kabilar Banu Hanifa kenan. Salatin.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Allah ce laisa alal a'ma harajun, makaho babu wani laifi a kansa, wala alal a'raj harajun, haka gurgu babu laifi a kansa, wala alal marid haraj, haka babu wani laifi akan mara lafiya idan ba su fita yaki ba. Da makaho da gurgu da wanda yake mara lafiya an yafe musu jihadi, ba lalle ba ne sai sun fita. Waɗannan jinsuna daga cikin jinsunan da aka yafe wa jihadi kenan. In ba haka sun tauba kuma ta ƙara waɗansu a kan waɗannan cikin ayar laysa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Duk waɗannan babu laifi akan su in ba su je yaki ba. Cikin su akwai addu'afa masu rauni, shine kamar tsofaffi kenan, kaga a nan gurin ba a kawo su ba. Almarda an kawo su a nan gurin. Wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna harajun, haka waɗanda ba su samu guzurin tafiya yaki ba babu laifi akan su. Ga ƙarfi amma babu guzurin tafiya yaki, ga ƙarfi babu bindiga, ga ƙarfi babu kaza, ga ƙarfi ba abin hawa, kuma abin nesa ne. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, babu laifi kan waɗanda suka zo dan ka ɗora su kan abin hawa, suka ce suna son a ba su tankar da za su shiga, suna son a ba su dokin da za su hau, suna son a ba su motar da za su shiga su tafi, wurin kuma ya fi ƙarfin a tafi a ƙasa. Qulta la ajidu ma ahmilukum alai, manzo Allah ce ba ni da abin da zan ɗora ku, abin hawan ya ƙare, tafiyar kuma nesa ce za a Tabuka kilomita 600, tafiya a ƙasa zai wahala, ga sahara ga zafin rana. Tawallau, da manzo Allah ce ba ni da abin hawa sai suka koma gida. Wa ayunuhum tafidu min ad-dam, suna ta zubar da hawaye, suna ta kuka, Allah ya duba yin fikun dan ba su zama guzurin tafiya yaki ba. Duk irin waɗannan tunda ba su je yaki ba babu laifi a kansu. An gane ko? Yau mun samu jinsin mutane nawa kenan? Ga masu rauni su ne muka ce tsofaffi ko, ga kuma guragu, ga kuma makafi, ga marasa lafiya, ga waɗanda ba su da guzuri. An gane ko? To wannan addu'a fa banda tsofaffi ko mata kuma duk sun shiga ciki. Wato kenan waɗannan jinsi na mutane guda shida ba lallai ba ne su je jihadi. In ɗaya daga cikin su ya kafe ya ce sai na je, to ba za a hana shi ba, sai a ƙyale sai tafi, ko ya dace da shahada. Dan abin da Amr ibn al-Jamuh yake, za a tafi yaƙin Uhud, gashi gurgu ne yana tafiya da kafa ɗaya ne, kafar ɗaya ta shanye haka, yanzu zai tafi jihadi, yayin su suka ce ba za ta tafi ba, ya ce ni ko sai na tafi. Suna ta kuka cewa ba za ka je ba. Allah ya ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Sai kai karar shi wajen manzon Allah. Manzon Allah ce tunda ya ce sai ya tafi ya za ku yi da shi? Yace kai Amru gashi aya ta ce irin ku ba sai sun je yaki ba, kai baka cikin guragu? Yace eh ina cikin guragu. Yace to ka hakura mana, Yace a'a manzon Allah, ba zan hakura ba sai an tafi. Da manzon Allah ya izini ya ce a tafi, sai lababo ya tambaye manzon Allah ya ce wai yanzu ɗin nan yadda nake da wannan kafar ta wai sanyayya nake tafiya ina dingi, idan na mutu wajen yaƙin nan na shiga aljanna, haka kafar za ta ci da kasancewa gurgu a cikin aljanna? Manzon Allah ta aljanna babu gurgu, ai miƙewa za ta yi tsaf. Ya tafi kuma Allah ya arzuta shi da shahada a wajen yaki. A sai kenan in ɗaya daga cikin su yana je yake dole sai ya je, ba mu da halin da za mu haɗa, amma dai za mu ce masa ba wajibi ba ne kai zaman ka na gida. An gane ko? Laysa alal a'ma harajun wala alal araj harajun wala alal marid haraj wa man yuti Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya da'a ga Allah ya da'a ga manzon Allah, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar, Allah zai shigar da shi aljanna da koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta. Wa man yatawalla, wanda ko ya juya baya, yu'azzibhu azaban alima, Allah zai masa azaba, azaba mai radadi. Sai ta
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية
kafa ibn nasi
وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تكن وكان الله على قديرا.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haqiqa Ubangiji ta'ala ya yarda da mummunai, iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suke mubaya'a da kai ƙarƙashin wannan itaciya a Hudaybiyya, fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Bai faɗi sunan abin ba sai ce ma tafkhiman sha'anihi, dan kamba ma abin, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani, na ikhlasi, na tsantsanta biyayya ga Allah da manzansa. Fa anzala sakinata alaihim, dan haka sai ya saukar da natsuwa a kansu, wa asabahum fathan qariba, yayi musu sakamako da fatahi makusanci. Fatahi makusanci wato ainihin shine sulhun da aka yi na Hudaybiyya din, sai zanto shine fatahun da mutane suke ta shiga addinin musulunci bayan sa. Wa maghanima kathiratan ya'khudunaha, kuma Ubangiji ta'ala yayi musu alkawalin ganima mai yawa, ya'khudunaha, wadda za su karɓe ta. An gane ko? Ganima da suka samu mai yawa ita ce ganima ta yaƙin Khaibar, domin an yi sulhul Hudaybiyya a shekara ta 6 cikin watan Zulqa'ida, ka ƙarshen shekara ta 6 din kenan. Aka zo aka yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7. An gane ko? Wato kaga yaƙin Khaibar kuma shine aka samu gagarumar ganima da wato an daɗe ba a samu irin ta ba. Domin da yawa daga cikin sahabbai, wani sahabi na cewa tun da muka yi hijira ba mu fara koshi ba sai da aka buɗe Khaibar. Haka muke zama zaman kadaran kadahan, yau da akwai gobe babu, ba mu fara koshi ba sai bayan da aka buɗe Khaibar ne sannan muka fara koshi. An fahimta ku? Za a yi wata biyu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ɗora tukunya ba da, sai dai a ci ruwa, a ci dabino, a sha ruwa kaɗai a gidan shugaban halitta gaba ɗaya, khatamun nabiyina wa imamul mursalina, wanda in ya ga dama gaba ɗaya dutsen Uhud sai ce a marmar da shi zinari a mayar masa, amma ba wannan ne a gaban sa sallallahu alaihi wasallam. Ya za a gyara al'umma shine abin da ke gaban sa sallallahu alaihi wasallam. Shine wa maghanima kathiratan ya'khuduna, Ganima mai tarin yawa da za su karɓe ta su musulmai. Wa kana Allahu azizan hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance azizan mabuwayi, sannan kuma hakiman ko mai hikima. Wa'adakum Allahu maghanima kaseeratan ta'khudunaha, Ubangiji ya yi muku alƙawalin wata ganima mai yawa da za ku karɓa nan gaba, da za ku samu nan gaba. Wato banda waccan kasiratan ya ku ha ta farko, wannan ta shafi ta Khaibar kenan. Ana magana da su sahabban da suka yi mubaya ga manzon Allah. Amma wa'adakumullahu maghanima kaseeratan ta'khudunaha, wannan ta shafi sauran sahabban da ba su yi wannan ba, kuma ta shafi dukkan sauran mummunai da suka yi imani. Da haka aka fuskantar da damir al-khitab zuwa ga dukkan mummunai. Ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi, amma Allah ya gaggauto muku da ita wannan ta zama kusa, Khaibar din kenan. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, kuma ya kare hannayen kafirai ga barin ku, ta yadda mutanen Makka ba su yaƙe ku ba. An gane ko? Wa kaffa aydiyan nasi ankum kenan. Wa litakuna ayatan lil mu'minin, kuma domin hakan ya zanto gagarumar aya ga mummunai su ga yadda Allah madaukakin sarki ke taimakon manzon sallallahu alaihi wasallam ko da ba tare da yaki din ba. Ashe an shar'anta yaƙin ne saboda waɗansu hikimomi ƙarƙashin yaki, amma in ba haka ba nasara din ko da ba yaki za a iya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah ya shirye da ku tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce wa ukhra lam taqdiru alaiha, wa ukhra ko ta ganimar daban ma lam taqdiru alaiha, wadda a yanzu ba ku da ikon samunta, ba ku da iko akan ta. Ana magana da sahabbai a daidai lokacin ba su da ƙarfin da za su yaƙi Rumawa, ba su da ƙarfin da za su yaƙi Farisawa, domin ga su dai mutanen da suka yi baya ga manzon Allah su nawa ne? 1400. Jabir dan Abdullahi ya faɗa cikin hadisin Muslim ya ce kunna yawmal Hudaybiya 1400, a ranan da aka sulhu Hudaybiya ɗin nan mu 1400 ne. Fa qala lan nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce da mu antumul yawma khairu ahli ardi, a yau ɗin nan ku da kuke nan ku ne mafifita wanda ke ban kasa gaba ɗaya a duniya. To kaga a wannan lokacin su 1400 za su iya kan daular Farisawa, wanda lokaci guda idan Kaisar ya ga dama sai turo maka da bara dan sojoji mutum 200,000 ko 300,000 za su iya yakan daular Farisawa. A lokacin Kisra idan ya ga dama, idan ya ce a taho a tafi yaƙi, sai iya koro maka runduna wadda ta ƙunshi sojoji 300,000 ko 400,000. Yaya wannan za su yi? Sai yasa Allah ce wa ukhra, akwai wata ganimar ma tana nan a kwance, lam taqdiru alaiha, a yanzu ba ku da iko akan ta, amma za ku samu nan gaba. Kad ahata Allahu biha, Allah ya riga ya santa, ya san duk abin da aka fuskance, suna nan ana yi muku ajiya, sai ranar da kuka dawo jihadi za ku samu. In kuka tsaya ba ku jihadi kuma ku zama cikin kaskanci, amma in an dawo jihadi to za a samu izza da ɗaukaka cikin addini kenan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Ubangiji ya kasance mai iko ne akan komai. Sallatin.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ce walau qatalakum alladhina kafaru, da kafirai sun yi tunanin su yaƙe ku a wannan lokaci, lawallawul adbar, wallahi da sai sun juya baya. Za mu taimake ku din, ba ku da yawan sai kun ci nasara akan. Thumma la yajiduna waliyan, in sun juya baya ɗin nan sannan ba za su samu wani majibincin lamarin su ba, wala nasiran, ba za su samu mataimaki ba. Sunnatullahi, wannan sunnar Allah kenan da ta gudana, cewa zai tallafa wa bayansa mummunai ko da abokanan adawarsu sun fi su yawa, ko da abokanan adawarsu sun fi su tanadi, Allah na iya taimaka musu. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl, haka sunnar Allah ta gudana tun da can. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji ba dangane da sunnar Allah. In dai akwai imani da takawa din, to Ubangiji ta'ala zai taimaki mutane. In kaga Ubangiji bai taimake mu ba, mu ne muka canja, ba mun imani da ake buƙata ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Hadisi ya tabbata cikin sahihin Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Anas dan Malik ya ce anna 80 rajulan min ahli Makkah habatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min jabal at-Tan'im. Waɗansu zaratan sojoji mutum 80 kawai sun ga sun gangaro zuwa wajen manzon Allah, sun gangaro da kan dutsen Tan'im. Dutsen Tan'im shine wani ɗan ƙaramin dutse da idan ka bar garin Makka akan hanya ta zuwa Madina ta yau, daidai inda aka yi wani masallaci kusa da wajen da aka yi wani masallaci da ake kira Masjidu Aisha a yau. An gane ko, ga waɗanda suka taɓa zuwa aikin hajji ko umara. To wannan shine Jabal Tan'im. Dama a can ne ai hanyar Madina din. A lokacin da Annabi ya taho ba saura mulki da shigo Makka bai ya da sansani, to yayi sansani shi da sahabbai, sai ga waɗansu zaratan sojoji cikin Qurayshawa mutum 80 sun gangaro ta saman wannan dutsen. Mutasallihina, kowanne ɗaya daga cikin su yana cikin sulke da kayan yaki da kayan fada. Yuriduna zirratan nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi, suna son su faki annabi su far masa, suna son su faki sahabbai. Sun sulalo haka, fa akhadhahum silman. Dama manzo Allah na da wadansu zaratan su ma in jiran ko ta kwana. Wadannan mutum 80 ba su yi aune ba, kawai sai ga an zagaye. Ko launi ba yawa ko ɗaya daga cikin su ba, aka ce su yi saranda, suka mika hannu. Da suka mika hannu aka kawo su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasta hayahu. Manzon Allah na da ikon ya ce da aka ce su, amma sai ce ku ƙyale su da ransu. Daga ina kuke? Daga wuri kaza. Ce ku koma ku tafi, an yafe muku. Sallallahu alaihi wasallam. Fa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum. Allah ne kame hannun kafirai ba su far muku ba. Inda Allah ya dama kuna barci mutum 80 din sai zo su far muku. Wa aydiyakum anhum, kuma ya kame hannunku ku kuma ba ku far musu ba. Inda Allah ya ga dama da sai ya sa annabi ce duk a sake su, amma an riƙe hannunsu su ba su cutar da ku ba, an riƙe hannunku su ba ku karkace su ba. A ina hakan ta faru? Bi batni makkata, a bayan garin Makka. Dan wannan wuri duk da cewa ba a cikin Makka ba ne ba, amma yana cikin abin da ake kira alharam, hurumin Makka. Sai yasa aka sa masa suna batni Makka. Hukuncinsa cikin musulunci daidai da tsakiyar Makka. An gane ko, hurumi ne wurin, shine bi batni makkata min ba'di an azfarakum alaihim, bayan ko Allah ya rabautar da ku da su, kun kama su, kun danke su, inda kun ga dama za ku musu duk abin da za ku yi musu. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji yana kallon duk abin da kuke gaba ɗaya, da haka yake hukunci yadda ya so, dan shine mai cikakken iko. Sai ta
الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Hum allazina kafaru, su kafirai ɗin nan su ne wanda suka bijire ma Ubangiji, wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka hana ku zuwa masallaci mai alfarma. Kun riga kun yi harma da umara, suka hana ku shiga. Wal hadiya, kuma su ne suka kare dabbobi na hadaya irin wanda annabi ya koro shi da sahabbansa, raƙuma da za a je a soke su bayan an kammala umra. Su suka kare wannan hadaya din ma'akufan, suka tsare ta an ya buluga mahilla, suka hana hadaya isa zuwa wurin yankanta, shine a kai ta inda ya kamata a je a yanka. Walau la rijalun mu'minuna, in ba dan waɗansu mazaje ba mummunai, wa nisa'un mu'minatun, da waɗansu mata mummunai, lam ta'lamuhum, wanda ku ba ku san su ba, an tata'uhum, kuma kar ku je ku far musu ku tattake su, Fatusibakum minhum ma'arratun, sai ya kasance wani aiki ya same ku, a tuhumce ku da cewa kun kashe ƴan uwanku da gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. In ba dan wannan ba, bi ma'ana la amarnakum bi qitalihi, shine jawabu shart, an shafe jawabu shart. La amarnakum bi qitalihim, la azinna lakum fi qitalihim, da ban muku izini ku yake su. Amma li yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, domin Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa, shine kafiran da a yau suke kafirci, sai aka yi jinkirin yaƙin, aka samu ratar shekara 2, kafin a dawo shekara 2 sun musulunta. Yudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha kenan. Law tazayyalu, inda a ce sauran mummunan sun fice, la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, da mun azabtar da waɗanda suka kafirta ɗin nan azaba da suke madadadi. Ma'ana inda a ce wanda suke da imani a ɓoye cikin Makka sun yi hijira, mazan su da matan su, Makka ta zanto lurin sun ta kafirai ce, da an umarce ku da musu jihadi kenan. A ce kenan ba ka yin jihadi in gari ana ta kuɗi. Duk abin da za ka yi a Najeriya sai dai ka ce ku yi faɗa, ku da Katafawa ko ku da Sayawa, amma dai maganar jihadi, dai shi jihadi ka'idar su sai dai a ce a yi hijira. An gane ko? Dole sai an yi hijira garin da mummune ne tsantsa, ɗan gurin kuma waɗanda ba mummune ba an riga an san juna. To sannan an samu imam shugaba, ga gwamnatin musulunci mai ƙarfi, ga menene ga menene. Amma yanzu duk abin da ake tarzoma ce kawai ake, rikici ne ake, amma ba jihadi ba. Kun gane ko? Tarzoma ce da rikici, amma ba jihadi ba. Duk abin da ake na kone-kone da wani abin nan, duk wannan ba zai ansa sunan jihadi ba, rikici da tarzoma sunansa. Dan gashi Ubangiji ta'ala ya hana annabi shiga Makka saboda dan su tsirarin mummune, duk da garin na kafirai ne, dan kar aka ce wannan mummunan ba su ne ba. To ina a yau ga kai musulmi ne ko makocin ka ko me kafiri wanda ba abin nan ba. To amma ita abin da shi jihadi wanda yake mai ansa sunan jihadi ko dole sai an lallabe da juna. Law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Amma duk abin da za a yi sai dai a ce an yi fada tsakanin su wani da wani, wannan ko ba jihadi ba ne. Shi ko fadan idan aka yi sai a ga waye yake da gaskiya a wurin Allah ta'ala, waye tsokanarsa aka yi ya tashi ramuwa, waye aka je gidansa aka far masa bai shirya ba, waye aka je za a sace dukiyarsa, waye aka je za a ɗauki ransa ya kare kansa. Wannan ai duk mun faɗa a baya, wanda ya kare dukiyarsa, wajen kare dukiyarsa aka kashe shi yayi ne. Shi wanda ya zo zai maka ta'addanci kan dukiyar, in ka kashe shi ka kashe iska, ko ba haka ba? Ko da musulmi ne, ballantana in ya zanto kuma kafiri. Haka duk wanda ya zo ci mutuncin iyalinka, ka kare iyalinka dan kar a musu fyaɗe, har a kashe ka a wannan yanayin, ka yi shahada. Wato waɗannan sai dai mu kira su suna faɗace-faɗace wanda sa iya shiga ƙarƙashin waɗansu hadisai, irin in ka yi dan kare dukiyarka, in ka yi dan kare masallacinka, in ka yi dan kare islamiyyarka, in ka yi dan kare iyalinka, duk waɗannan duk da ba za su amsa sunan jihadi ba, kana da lada gwargwadon abin da kai. Amma mu ce sunan su jihadi, a'a, da saura. Lau tazayyalu, an gane ko? Sai in an ware. Lau tazayyalu, sai in an ware, to a wannan lokaci la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, da za mu azabtar da kafirai wanda suke azaba da rabi. Jama'a, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.